Jama'a, assalamu alaikum. Wa'annan bayin Allah da suka taho daga ƙauyuka da nan cikin gari da ko'ina. Ranka ya daɗe, wa'annan mutanen da kake gani, in ka ɗaga za ka ga duk akwai yara ne. Wallahi suna da gudunmuwa 100%. Za ka yi mamakin yaro ƙarami wanda zai iya ba naira miliyan 2 baya kanka, wanda wata uwa duniya yake hita ya nemo abin shi, kuma halak ɗin shi ne ya dawo. Ka tahi ka yi bincike ka gani a cikin garin Lagos, gwamnatin Lagos ta sani ba ta da yara ƙanana waɗanda ke neman halak ɗinsu babu ɓata suna a jihar Lagos irin mutanen Karofi. Kuma cikin kishi 10, ina tunanin akwai kishi 8 sun ji daɗi da Allah ya kawo ka, don ba mu taɓa samun ɗan siyasa ba mai takarar gwamna da ya zo nan kamar ka. Sannan wannan bawan Allah da ya taho tare da ka yayi maka, akwai abin da ya faɗi, akwai abin da ya ɓoye wanda shi ya kamata ya faɗi. Kowa ya san mai girma Ibrahim Shehu Shema, kowa ya san mutumin kirki ne. Wallahi lokacin Ibrahim Shehu Shema, wannan bawan Allah ya zo da abin alkhairi wanda wallahi ya hina Ibrahim Shehu Shema, amma aka daƙile shi. An waye gari ya sayi motoci wanda daga cikin garin Katsina zuwa cikin garin Kano naira 200. To kaji ma na ƙara. Amma da aka ga abin alkhairi ne wanda na Allah ne zai rihe gwamnati, aka hana. Ya ɗauka da ƙananan kuɗi ƙalilan daga Katsina zuwa Dutsin-Ma. Ya ɗauka local government 34 da gare mu duka yadda aka daƙile shi, wanda ba a haɗi ba. Inda za a haɗi a bari ya yi, wallahi sai ya toshe jihar Katsina, amma aka ƙi bari, aka daƙile shi. Kuma daga nan yana ciki, in ya yunƙuro a tankwara, in ya yunƙuro ya tankwara, haka ya ta haƙuri ciki. Ya taho wajen taro Dutsin-Ma a tarbe shi hanya, ana son a ɓadda shi, Allah tsallakar da shi. Ya ta Batsari a tarbe shi, saboda suna da iyayen gida mutanen kirki wanda sun mutu har yanzu kuka muke yi. Wanda ya anshe shi ya yi mu san shi. Kila Allah ya anshe shi ne saboda kada ya yi kuskure daga baya. Allah ya anshi rayuwar shi a lokacin da ake son shi. To saboda haka idan aka fara haɗi, wallahi za ku yi mamaki. To kamar yadda aka faɗi bayani, aka ce yadda Allah ya kawo shi lahiya, Allah mai da shi lahiya. Addu'a ba shi kaɗai ba, duka mutanen nan wasu ƙauyuka suka taho da shi saman babura, wasu ƙasa suka taho, saboda akwai wanda hanyar su mashin in ya tafi wallahi sai ka saka wani guri ka tura. Kuma sun zo nan yau, akwai su nan gurin, wasu saman kekuna, wasu ƙasa, wasu saman motoci. Kuma in Allah ya yarda mun ɗau maka alƙawali, za mu tara maka jama'a wadda in kana da saurin kuka sai ka yi kuka game da yadda za ka ga mutanen sun taru kanka. Abin da muke so dai, akwai exco namu, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. So da daɗewa da daɗewa ana ba ku dama ku zaɓo mutane ku zo ku yi, amma za a ba ku abin da bai taka kara karya ba, a tankwara ku. To wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Idan kuka auna za ku ga excon APC su yi haƙuri, su yi haƙuri. Wallahi tallahi sun an ba su kuɗi sosai saboda a tankwarar da su kansu te su je su yi abin da ya kamata a yi na kirki, su ƙi, a ba su kuɗi su dawo. Yanzu ga su rigar da suke sawa, wallahi mai zuwa gona bai sata, kuma exco ne. Idan kai taro da su za ka tunanin cewa in kuka rabu ba za su je su sallah da wannan kayan ba. Saboda mi? Duk abin da ka an saba da abadan niyyar kirki ba, wallahi ba zai tasiri ba. To wallahi ku yi tsoron Allah. Excon PDP wallahi sun sha bamban, sun sha bamban he da kowane exco. Wallahi ku yi tsoron Allah. Kada ku ɗauki cewa an ba ku kujerar exco don ku samu kuɗi ku kai gidajenku. Wallahi akwai haƙƙin da ya na gwamna kanku, saboda gwamna ya san exco amma bai san talakawan da ke garin ba. An kira ka musamman tun daga ƙauyenku an kai ka haka Katsina, an baka kaza ka ci, ka sha lemu, an baka kuɗin da ba sa ka saka karya ba. Ka yi abin da al'ummarka ba za ka iya hidda cikin abin da suke ciki ba. To ran kai daɗe, nan gurin idan da za mu diba maka a kowace runhuwa, wallahi za a samu mutum huɗu wa'anda in suka ɗau maka alƙawalin za su kawo Muttaka Rabe Darma a zaɓen gwamna. In Allah ya tsaida shi, wallahi za ka yi mamaki. Daga cikin nan gun akwai waɗanda suka yi rantsuwa suka ce ko da kuɗi ko ba kuɗi sai sun kawo runhuwarsu, kuma da kuɗin ba kuɗi sun kawo. Wannan zaɓen da aka yi wanda ya wuce, ba su da ko naira ake tunani, saboda an waye gari a cikinsu mata za su taho a ce me za ki zaɓa, suna da magana cewa ne ya ce ka zo Ra'ayinka shi muke so, kuma dole a basu su yi, saboda me? Sun yi abin alkai na 10, 20 wanda sun ince shi gaba. Saboda haka ka kwantar da hankalinka nan gurin, wallahi tallahi ta yi wata runhwai a cikin garin Katsina in Allah ya yarda. Jihar Dutsen Ma Local Government muna da ward 11, nan muna da biyar, amma ina tabbatar mai gama waɗannan biyar ta inda za a tace ta kai ward takwas amfani. Kuma duk inda ka sani ƙauyuka, mu in muka tafi da kai yanzu muna da yaƙinin ba inda za a yi maka haka. Da an ɗaga ko yadda aka ɓata mutum kuskure, to in ya ɗaga kai ya kalle mu, in Allah da zai yi haƙuri. Nan akwai tsahi, akwai ƙannai, akwai 'ya'ya wanda kowa saboda Karohi, wallahi tallahi gari ne wanda ina tabbatar mai ga maka matashi 100, wallahi 80 in yi aure gidan shi daban, bai damu da ya zo na gidan gadon su ba. Kuma yaro in ya taso na shekara 25, idan har bai da ikon da zai taye karatu, dan muna da wannan raunin, yaranmu sun tahi Lagos neman kuɗi sakamakon rashin abin yi nan, babu damar karatu. Akwai masu digiri kuma wanda suna can Lagos suna tura baro, suna neman na kansu, kuma suna zuwa suna takawa da su. To za ka yi mamaki yadda za mu yi ka. Saboda haka bayan Allah, duk wanda Allah ya kawo nan gurin, Ubangiji Allah ya maida shi gida lahiya, kuma ya buɗe kunnen shi. Za mu kira shi taro na biyu wanda in Allah ya yarda ba nan gidan ba, nan unguwa ba ta ɗauke mutanen. In Allah ya da za mu gayyace shi. Jama'a, assalamu alaikum. Kai, na yi mantuwa, duk inda muka je wallahi sai mun wasa jam'iyyar mu ta PDP. PDP, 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 power, power, power. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
PDP jam'iyyata, bar so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.